Wasu sun fito suna irin ƙalubale na ɓangarori har ta kai ga wasu wato tarurruka da ake yi a Abuja, an ji kalamai daban-daban ya fito na rarrabuwar kawuna a jam'iyyar.
Shi Baba Dan Audu munafikin siyasa ne. Don haka idan ya faɗi wannan magana ba za ka iya yarda da ita ba. Yanzu akwai wani bidiyo nasa da na gani ina cewa duk wanda baya tare da Barau ba ma tare da shi. Sai gashi kuma sake ganin wani bidiyo ina cewa duk wanda baya tare da Abba ba ma tare da shi. To bari in gaya maka gaskiya. Ni ina so ba ƙanina mai girma ɗan majalisar tarayya shawara, Abubakar Kabiru Abubakar. Na faɗa nan wasu yara sun fito suna ta zagi na, kasan akwai 'yan taron wata a cikin waɗannan 'yan jagaliyar rediyon. Haka kawai ba ka yi magana da su ba sai su fito su zage ka, su ci mutuncinka saboda ba 'ya'yan manyan mutane ba ne a kan Abba, saboda na ce Abba gajere. To yanzu ko da yake akwai rashin sani kuma ba bin malamai kuma ba neman ilimi, sai dai sakarci da shaye-shaye shi suka sa gaba, shi sa ba za su fahimci maganar da na faɗa ba. Ba na tozartar da Abba Bichi akan na ce masa gajere ba. Abdullahi ibn Mas'ud gajere ne. Akwai lokacin da ya hau bishiya, sai sahabbai suka ga ƙorinsa sai suka ringa dariya. Sai ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa wannan ƙorin da kuke gani yanzu, idan an sa a kan sikeli, nauyin imaninsa sai ya rinjayi dutsen Uhudu. Ma'aiki ya faɗa haka. Kaga ba a hana cewa a ce Abdullahi ibn Mas'ud ƙaramin mutum ne ba. To haka idan a dogo ne, me isa ake cewa da Sayyidina Abubakar dogo ne? A dogantakarsa Sayyidina Umar ya fi shi dogantaka, domin ake cewa idan mutum ya hau kan raƙumi, to tsayin mai girma Sayyidina Umar sai ya kusantar da shi. Me yasa ake ce musu dogwaye? Saboda haka Allah ya halitta. Idan ka duba Sayyidina Ali gajere ne, kuma ana ce masa gajere. To kaga marasa ilimi, dan na ce Abba gajere ba to zartawa ba ne. Ni tsakanina da Abba amana ne, domin mai mahaifinsa mai gidana ne, kuma shi ya haɗa da shi kafin ma ya tafi Amurka karatu. Duk Asabar duniya da Lahadi na Bichi gidan gonarsa. To don haka ni ba zan taɓa cin amanar Alhaji Kabiru ba, ko 'ya'yansa, ko jikokinsa, ko kuma surukansa, ko 'yan uwansa. Wallahi ina ganin girmansu, saboda duk wani abu komai lalacewar siyasa ba zan fito in ci mutuncin Abba ba, domin na san waye Abba, na san waye mahaifin Abba. Haka kuma idan muka tashi daga ofis za mu je wani waje mu je mu ci abinci tare da mahaifinsa. Duk wannan girmamawar da ya mini, don ba shi da rai shi kenan sai in ƙi girmama ɗansa. Da ni da Abba ba kuɗi ba ne, soyayya ce ta mahaifinsa da ta faɗa kansa, kuma ba siyasa ce ta haɗa ni da shi ba. Wallahi ina gaya maka, tun da Abba ya zama ɗan majalisa, billahi azimu, a majalisar tarayya ban taɓa sanin ofis ɗin Abba ba.
Baka taɓa zuwa ba?
Ban taɓa zuwa ba, na rantse maka da Allah. Kuma Abba na san shekara 3 duk shekara sai na tafi ma umara, sai a mun waya a ce gashi Abba ya ce a bani miliyan 5. Shekara 3 kenan yana mun wannan. Amma bayan haka wallahi ba kuɗi ne ya haɗa ni da Abba ba. Amma shawarar da nake bashi, irin wannan yaudarar ta Baba Ɗan Audu, na farko ya je ya tambayi ya aka yi wa su Kawu Sumaila.
A wani lokaci kenan?
Shi kenan, ya aka yi wa mai girma Sanata Kawu Sumaila. Sannan kuma Baba Ɗan Audu, ya aka yi wa Inuwa Waya, me ya masa? Inuwa Waya, ina son mai girma Sanata Barau Jibrin, dan nan mun yi magana da shi har interview sa na gani ma, ina goyon bayan Barau Jibrin, Allah ya saka masa da alheri.
Shi Inuwa Waya?
Shi Inuwa Waya, ƙwarai da gaske, ya yi bidiyo, ka duba ka gani a cikin Facebook za ka gani. Da na magana da shi ice ai babu wannan i cancanta wanda suke tsaye a takara a gwamnan Kano irin Barau Jibrin. Shi yasa nake son sa, saboda ina taimakawa al'umma, ina taimakawa jihar Kano. Mutum ne ba mai baƙin ciki ba, mutum ne ba mai ƙyashi ba, mutum ne da yake son al'umma ya fitar da su cikin ƙangin wahala.
Sannan shi Abba ije i tambayi mai girma Inuwa lokacin da zai fito takara, ni da shi yake cewa zan fito takarar sanata. Da iga mu da Baba Ɗan Audu Yautai, sai ce ka fi ƙarfin sanata, fito gwamna. Ko ba a yi haka ba? Duk wanda yake garin nan ya yi haka. Ya fito gwamna, ya zo fa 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 fa, shine nauyin Baba Ɗan Audu da iyalinsa da ɗansa, har ɗan da yake karatu a London. Akwai lokacin da aka ba shi kayan aiki a gabana na ƙasashen waje a gidan gwamnati. Haka ya zo ya hallaka Inuwa Waya. To shi kenan, ɗauki AA Zaura, ya aka yi da shi? Ya fito ice ba sanata za ka nema ba, gwamna za ka nema. Abba ije duk ya tambayi tarihin waɗannan mutanen, in dai sharrin Baba Ɗan Audu ne, to ina masa kashedi kai ya fito da kayan aikinsa.
Shi Abba Bichi?
Shi Abba Bichi. Kuma uwa inda nake cewa Abba ka tsaya a takararka ta ɗan majalisar tarayya, saboda muna ganin tsayinka bai kai ba. Allah shine mai bada mulki, amma menene, ga al'ada muna ganin kamar tsayinka bai kai ba na ka nemi gwamna. Tsaya ka daɗa rakawa a majalisar tarayya. Ka rabu da wannan taron yuyuyu, taron banza, taron wofi da kuka zo kuna kaza kaza. Wallahi tallahi ba za ku kai labari ba. Da yadda Allah subhanahu wata'ala, Barau zai murkushe ku. Wannan Baba Ɗan Audu ya daɗe ina wa mutane haka, bari in gaya ma, ya zama tunku a siyasa mai kai yara makasa, wai kuma yaro ne mai basira. Waɗannan kuma 'yan jagaliya waɗanda suke shiga rediyo, kar ka yadda ka ringa ba su kuɗinka. Na tabbata wallahi zagin da aka yi mini, wallahi babu ruwan Abba. Abba ba zai taɓa ci mu mutunci ba, ba zan taɓa ci wa Abba mutunci ba. Kuma duk hanyar da zan ga Abba ya kuɓuta daga sharrin Baba Ɗan Audu, wallahi zan gaya masa ina zuwa, domin na fi shi sharrin, na fi shi sanin sharrin Baba Ɗan Audu. Sannan na girme shi a siyasa, sannan na girme shi a shekaru, sannan duk tunani na siyasa da ƙwarewa ta siyasa bai kai ni ba. Amma ka kiyayi wannan tim ɗin, wallahi tallahi ba za ku kai labari ba.
To amma kwamanda, duk da waɗannan tarihi da ka kawo, sunayen mutane waɗanda suka haɗa nema musamman a wancan lokaci, wasu suna ganin cewar tim ɗin da ake haɗawa gaba ɗaya mutanen da shi Barau a baya ya yi ƙoƙari ya jawo su jikinsa, a yanzu sun juya masa baya, sun koma cewar sai abin da Ganduje ya faɗa.
Suwaye?
Musamman tsofaffin kwamishinoni da suka je wajen Barau, an ji wasu daga ciki sun fito sun bar da kansu.
Suwaye?
Ga tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi, an ji wasu daga ciki sun fito sun bar da kansu.
Shugabannin ƙananan hukumomi, wasu daga cikinsu ba za su iya kawo maka mutum 10 a ward ɗinsu ba, ballantana local government ɗinsu. Haka kuma shugabanni na kwamishinoni, billahi ai dama naɗi ne, ba gogewa ba ce a siyasa. Bukata ce ta Ganduje, ban gishiri in baka manda. Duk abin da na sa ka za ka yi, eh zan yi, to don haka zan baka kwamishina. Duk irinsu ne, amma ba mutane gare su ba, amma mutanen kirki masu tare da talakawa, mutanen arziki. Zaka ce Salina sakataren jam'iyya bai da mutane? Zaka ce Abdullahi Abbas bai da mutane? Zaka ce ta kai Allah ya saka masa da alheri bai da mutane? Takarar gwamna ne wajen so biyu, zaka ce bai da mutane? Ai yanzu siyasar Kano, dukkan 'yan siyasa gogaggu, mutanen arziki masu kishin jihar Kano suna tare da Barau.
Amma kalawa na kalawa a cikin siyasar jam'iyyar APC fa an ce suna tare da wancan tim na su Murtala Sule Garo da makamantansu.
Suna tare da Barau. Ka san wani abu? Tim ne na yara.
Matasa.
Matasa, kuma tim ne na babu gogaggu a cikinsu. Na riga na san Murtala ɗan siyasa ne, amma shekarun da ya shiga siyasa har ya fara sanin siyasa bai isa ya goge ba. Amma idan ka ce mutumin arziki ne, alheri, na yarda a cikin tim ɗin kusan banda damar da shi Abba Isamu ɗan majalisar tarayya na Bichi, babu wanda yake taimakawa matasa irinsa. To amma Baba Ɗan Audu ina so ya hallaka shi a siyasa, kuma Baba Ɗan Audu, na faɗa na sake faɗa, muƙiyin Murtala Sule Garo ne. Akwai maganganun da ice dan me zai nemo masa mukami, in ya nemo masa mukami sai ya zo ya fi mai kura shafawa.
Amma misali ta zai zama makiyinsa ne a matsayinsa da ya bashi kwamishina na ƙananan hukumomi duk
Babu jimana. Billahi Ai ba dan Allah ya ba dan Allah ya bashi ba. Wa inda nace maka an yi agreement da wasu kwamashinoni da sauransu. Za ka riƙe min? Eh, zan riƙe maka, sai abin da ya shi zai. Me yasa yake jin tsoron Murtala Sule Garo?
To shi misali shine baya so ya samar wa Murtala
Shi ne baya so ya samo wa Murtala Sule Garo mukami.
Ya samu mukami, amma ya ce wannan idan ka ƙara masa ƙarfi, idan ya zo, ya ce wallahi sai ya hana ni zaman lafiya. Shi yasa bai ba Murtala ba. Kuma yanzu gashi ina masa fulani na inda zai taɓar da shi a siyasa. Babu mukami. Murtala, ina gaya maka, ni da kai na gaya maka, ka nemi sanatan Kano ta Arewa turi kaza ɗari.
To kuma yi wannan kai da shi, misali ka ba shawara cewa ya nemi takarar sanatan Kano ta Arewa.
Ni da shi a ofis ɗinsa a Abuja, na ce Barau ki zama gwamna, kai ka zama sanata. To yau ma gashi na ji Abdullahi Muhammad Gwarzo an cewa ya fito takarar sanata, ko da yake ni ba ta bani tsoro takarar sanatarsa.
Sai ya fito tun yanzu.
A ya sanar, ya sanar. To don haka ni ina ba Murtala Sule Garo shawara, wallahi ka tsaya takarar sanatan ne. So yake ya taɓar da kai, babu ga tsuntsu babu ga tarko. Shi kansa abban so yake ya taɓar da shi, babu ga tsuntsu babu ga tarko, ba ɗan majalisar tarayyar, ba gwamna. Ko kuma idan ka ɗauki AA Zaura, na ji ma ina ta wani cika baki yana cewa za a su masu aski da kwalba ne da sauransu. To ka je ka tambayi Kawu, an musu aski da kwalba. Kai ma kuma an maka askin da kwalba a lokacin da ka shigo.
Kamar ya a masa aski da kwalba?
Eh, ba dai magana ba yake magana. Yake cewa za su yi aski da kwalba. To aski da kwalba, kai an maka aski da kwalba.
Ta yaya aka yi masa aski da kwalba?
An wasu Kawu aski da kwalba a siyasa. Kuma daga ƙarshe da yake cewa shi ba lausa ne, shi musulmi kifi, shi yana da ƙaya. To ina son faɗa maka, AA Zaura, Barau baya cin kifi.
Ba cin kifi kuma?
Baya cin kifi, kaji yake ci da raguna.
A wai Barau kuka ɗora wa wannan riga mara wuya ne?
Nama A'a, ko ma dai me ike nufi, Barau baya cin kifi balle kaya ta makale masa.
To me yasa kuka ɗora wa wannan maganar Barau misali kai tsaye? Tunda shi bai ce wane yake
Ko bai ce wane ba, ai mun fi su zurfi a siyasa, mun fi AA Zaura ilimi a siyasa, mun fi AA Zaura gogewa a siyasa, mun fi AA Zaura mu'amala a siyasa. Domin mu mun yi siyasa ne, ba kuɗi ne ya fito da mu ba. Aƙidan mu ita ce Allah isa ya fito da mu, ya ɗaukaka mu, ba mu nuna wa kowa kuɗi ba. Ka san ko yanzu yadda talakawan Najeriya da talakawan jihar Kano suke son kwamanda, billahi da ba ni da kuɗin da zan iya sayan talakawa. Amma idan na faɗa, talaka suna yarda. Kuma duk riƙarka, duk burin ƙasarka, wallahi idan na ba da umarni, idan dai kai gwamnan Kano ne, sai na sa talakawa sun
Wai ɗaruruwa kake da su ko miliyoyi ko dubunnai?
dubu Miliyoyi. Billahi da magoya bayan kwamanda sun yarda da kwamanda. Kwamanda ya yarda talaka iyayensa ne. Talaka sun yarda kwamanda iyayensu, kwamanda ɗansu ne, kwamanda jikansu ne, kwamanda ubansu ne, kwamanda kakansu ne, kwamanda kuma jikansu ne. Sun yarda da wannan.
Za ka yi duk abin da ka faɗa musu sai su
Don haka duk abin da na gaya musu sun san ba yaudara. Wallahi azimu, Allah ka sani, ba da ina ƙaunar talakawa ba da na daina siyasa.